Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ɗaga mata hannu yana cewa, to dakata a nan, kar ki yi mini baki. Ni fa ban ga dalilin da zai sa ina da halin auren mata biyu ba na zauna da mace ɗaya ba. Wallahi ko gobe na ga wacce ta mini sai na aure ta, don haka ki ma daina wani ɗaga kai. Hassana ta ce, ai na sani, amma baban Salim, da wannan aure-auren ai gara ka sanar da ni abin da kake nema a wajen wasu matan, idan ina da ikon gyara kaina ko halayyata sai na gyara, mai zaman mu lafiya. Ba na so a fara kiranka da mai aure saki. Ya ce an daɗe ba a faɗa ba, don Allah ki bar ni na ji da abin da yake damuna. Ya tashi ya shige ɗaki ya kwanta. Bai gama shan mamakin Saratu ba sai washe gari da ya je kasuwa ya ga har ta dawo abincinta. A zatonsa ma sai ta gama idda. Nan fa abokanansa na kasuwa da suka sanya aure ta suka dinga zuwa suna tambayar ba'asi. Sai dai kawai ya ce su je su tambaye ta. 'Yan bin ƙwaƙwaƙwaf kuwa sai suka dinga zuwa suna tambayar ta. Ita kuwa duk wanda ya tambaye ta sai ta ce masa matsala aka samu, ashe mace ta aura. Har zancen ya dawo kunnen Nura, wanda hakan ya ɓata masa ransa sosai, ga kuma kunya da ta kama shi. Sai dai ya saka a ransa ba zai kula ta ba. A hankali kuma sai ya fara jin kishi da mazan da suke zama fira da ita, tunda har yanzu fa da sauran dama a tsakaninsu. Yana cewa ya mayar da ita ta zama matarsa. Haka dai ya kau da ido saboda ya tsira da mutuncinsa, don ya lura ita kam ba ta san mutuncinta ba. Suka ci gaba da rarrafa rayuwa da Hassana, tana ɗinkinta yana kai mata kaya kasuwa, har Allah ya sauke ta lafiya. Ta haifi ‘yarta mace. Bayan suna ta shiga gyara kanta sosai, don har gidan Surayya Di ta je ta sayi ingantattun magunguna da sabaya, wacce ta karɓe ta kuwa ta yi ɓulɓul da ita, wai ita za ta burge miji. Hatta man da take shafawa sai da ta canza shi, ta sayi mai tsada na gyaran fata, ta canza sabulu, ta sayi kayan ƙamshi da kayan kwalliya. Sannan ta samu wata mata 'yar Sokoto da ta ƙware wajen haɗa maganin maza. Ta siya wa Nura yaji kafin ta yi 40, ta yi kyau da ita. Sai a lokacin ta fara zuba wa Nura yajin nan cikin abincinsa ba tare da ya sani ba. Ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci ta ga canji daga wajen shi, shi kansa har mamakin kansa yake yi. Suka ci gaba da zaman su lafiya, amma dai ƙudurin ƙara aure yana nan a ransa, musamman da ya ga yanzu ya zama namijin gaske. Kawai yana tantance matan ne saboda sun fara bashi tsoro. Akwai wata mata da take yawan zuwa shagonsu siyan kaya, babban mace ce don ta girme shi, ta kai aƙalla shekara 45. Rana ɗaya kawai ta karɓi lambar Nura, ya koma gida yana ta mamaki, sai ga kiranta da daddare babu wata kwana-kwana. Ta ce tana son shi ne kuma da aure. Abin ya bashi mamaki sosai don bai yi zaton haka ba. Ko da ta karɓi lambarsa, 'yan shagonsu suna ta tsokanarsa da cewa su ga momi za ta yi wuf da shi. Bai taɓa kawo hakan ne zai faru ba. Ya ce amma Hajiya, ke kuwa me yasa duk kika tsallake maza sa'anninki kika zo kaina? Ta ce saboda kai zuciyata ta zaɓa, ƙila na gano wasu abubuwan da sauran mazan ba su da shi a tare da kai. Nura, tun ranar da na fara ganin ka nake son ka, don Allah kar ka baɗa mini ƙasa a ido.
Nura ya shiru yana nazari, shi dai bai taɓa hasashen zai auri babban mace kamar wannan ba. Ya ce, Hajiya, ki bani lokaci, zan yi nazari a kai. Ta ce, to ina jiranka, idan ka amince kar ka wani damu, kayan aure sadaki kawai za ka nema, sauran abubuwa duk ni zan yi, ina da gida da za mu zauna, sannan har kayan ɗaurin aure da za ka saka ni zan yi maka, kai ɗin kawai nake so. Ya ɗan yi jim yana tunani kar ya ƙara faɗawa hannun irin su Saratu. Ya ce, to shi kenan, sai kin ji ni. Ta ce, amma don Allah kar ya wuce kwana 2. Nura ya kwana yana tunani, wannan fa wata dama ce ta same shi. Ya sha jin ana faɗin auren irin matan nan yana da riba sosai. A yadda ya je hatta abinci su suke ajewa, sai dai kawai ka ci ka kwanta, kuma ba sa ƙyashin sai maka kyautar kuɗi haka siddin. Don haka zai duba ya gani. Hajiya Murja tana da 'ya'ya 6, maza da mata. Mijinta mai arziki ne, bai rage ta da komai ba na rayuwa ba, sai dai irin masifaffan mazan nan ne marasa haƙuri, wanda sai sun yi abu daga baya su zo su yi nadama, suna yawan samun saɓani. Wannan ne saki na 3 da ya yi mata, duk da dai da ɗaiɗai da ɗaiɗai ne. Yanzu da aure ya ƙare babu komai tsakaninsu, kuma sai suka haƙura da juna, musamman saboda yadda yaransu suka shiga damuwa. Shi yasa take son yin auren kisan wuta ko na sati ɗaya ne don ta samu damar komawa gidan mijinta. Dama da gaske Nura yana burge ta don tana son mutum mai tsafta. Daɗin daɗawa ta san auren talaka ne kawai zai sa komai ya zo da sauƙi. Shi ne zai sake ta a kan lokaci don dole a yanzu. Haka da ta samu Nura da zancen soyayya ba ta ma ƙarasa idda ba, saura sati ɗaya ta gama. Sai da ta gama bincike tsaf a kan shi, ta san gidan matarsa da gidan iyayen shi. Don haka washe gari 10 na safe a gidansu ta yi mata. Ta sayi atamfa da leshi masu tsada da turare, ta yi siyayyar kayan ciye-ciye kala-kala har da kayan shayi ta kai wa Umma. Umma ta ce, Hajiya, daga ina? Ban fashe da ke ba. Tana sunnu-sunnu da kai kamar wata 'yar budurwa. Ta ce, Umma, sunana Hajiya Murja, dama dama ni ce wacce Nura zai aura, shi ne na ce bari na zo na gaishe ki. Umma ta cika da mamaki ta ce, Nura kuma? Ko dai Malam Audu baban shi? Hajiya ta yi murmushi ta ce, Umma ai shi Hajiya ta yi murmushi ta ce, Umma ai shi so babu ruwan shi da ƙuruciya ko tsufa, wallahi soyayya da Nura daga Allah take, ni kawai ina tausayin shi ne. Ai bayan auren ma zan mallaka masa gidan da nake ciki, sannan ya bar wahalar zuwa kasuwan nan, na ɗora shi a kamfanin babana tun da zaman auren ai ya fi aikin. Umma sai ta ji daɗi a ranta, ko banza ɗanta zai huce takaicin aure. Ta washe baki ta ce, haka ne Hajiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma shi Nuran ya amince? Ta ce, eh, har mun gama magana ma, sai dai ina roƙon alfarma. Umma ta ce, ta mecece? Ta ce, don Allah kar auren ya wuce sati 3, na faɗa masa zan yi masa komai. Umma ta ce, to dama ku ba yara ba, me za a tsaya a jira? Allah ya saka. Hajiya ta ciro kuɗi a jakarta 100,000 ta ajiye wa Umma. Ta ce, Umma ki bashi sai ya biya sadaki da shi, ban sani ba ko ba shi da kuɗi. Umma ta saki baki tana mamaki ta ce, Hajiya a yi haka kuwa? Ta ce, babu komai Umma, za ku iya bincike a kaina don ku tabbatar da gaskiya nake. Sannan ta ciro 50,000 ta bata, ta ce, wannan naki ne, sai ki yi ɗinki. Umma ta dinga kwararo godiya kamar babu gobe. Kamar babu gobe. Ita dai tun da take ba ta taɓa ganin an yi mata irin wannan kyautar ba sai yau. Hajiya Murja ta tafi ta bar ta da mamaki fal ranta. Da baban Nura ya dawo ta faɗa masa halin da ake ciki. Faɗa sosai ya rufe ta da shi, ya ce daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi tsaki, wannan auren bai yarda da shi ba, ba za a yi shi ba. Wai a hakan ma don ba ta faɗa masa da wannan 100,000 ba. Nan Umma ta shiga sababi ta ce baƙin ciki kawai ake yi wa ɗanta saboda ya yi goshi ya samo inda zai huta. Da Nura ya shigo gidan, Umma ta zayyana masa yadda aka yi, shi ma mamaki ya yi, Ya yi shawara da abokansa su biyu, kuma duk sun ba shi goyon baya a kan auren, har suna cewa shi dai ya yi dace, haka ma ya yi sa'ar auren Saratu. Amma yanzu jikinsa ya fara sanyi jin wai har sadaki ta bashi. Ya ce, Umma, wannan matar anya ba ta da wata manufa? Umma ta dafe ƙirji ta ce, ba dai ba ka san ta ba, la ilaha illallahu, yanzu Nura, Hassana ta fiye maka wannan matar mai son ka da alkhairi? Ya ce, ba haka ba ne Umma, kawai dai ina mamaki ne, tun farko ma me yasa ta fara sona? Umma ta yi masa da kuwa ta ce, ungwana kuma shi so sai da dalili, shi so ai Allah ne yake saka wa mutum shi rana ɗaya, wai nake ma wahalar da kaina, ai ku 'yan zamani kun fi kowa sanin komai. Nura ya ce, Umma, ni ma fa ban ce ba zan aure ta ba, kawai dai ina ta mamaki ne. Umma ta ce, to mamakin me? Ka san yadda nake tsayuwar dare a kanka a cikin lamuranka kuwa? Kullum sai na roƙa maka samun mata ta gari wacce za ta zame maka alkhairi. To addu'a ce ta karɓu. Ya ce, Allah ya sa. Ta ce, abu na gaba kuma babanka ya ce baya so, to ka jingine zancen shi a gefe, nan gaba zai so idan ya ga ka fara hawa manyan motoci, kana zuwa kana ƙirga kuɗi masu kauri kana bashi, kai da za a damƙa maka kamfani. Yanzu dai wajen kawunka zan tashi na tafi, na san Isuhu da son kuɗi, zan ƙirga 10,000 na tafi masa da ita idan an ɗaura auren. Audu dai dole dole ya sare. Haka suka dinga tattaunawa. Umma har da bashi 3,000 ta ce ya siyo mata balango mai ɗumi. Bayan sati 2 Hajiya Murja sun gama jonewa da Nura, 100,000 ta bashi ta ce ya yi ɗinki ɗaurin aure, wanda duk kuɗin daga jikin tsohon mijin nata ne suke fitowa. Ita ta faɗa masa ranar da za a je a kai kuɗin auren, wanda 100,000 za a ba da sadaki. Ranar wata Lahadi da yamma suka je kai kuɗin auren. Nura ne ya raka su gidan kawun nata don ta nuna masa. Da suka je sai aka ce tunda ga sadaki ga shaidu, ai kawai a ɗaura auren, tunda dai Hajiya Murja ba yarinya ba ce. Haka kuwa aka yi, aka jira aka yi sallan magariba, ana idarwa aka ɗaura auren a masallaci. Nura ya dawo gida cike da farin ciki. A ƙofar gida ya zauna, ya kira ta a waya suka tattauna. Ta ce ai kawai gobe za ta tare don ta gama shirya komai. Ta ce babu damuwa. Sai da ya sallar isha'i sannan ya shiga gida. Hassana tana zaune da Ihsan a cinyarta. Ya zauna tana yi masa sannu da zuwa, ita da yaran. Ta ajiye 'yar ta kawo masa abinci, yana ci yana ayyana ta inda zai fara faɗa mata yau ya yi aure. Sai da ya gama ya kalle ta ya ce, Hajiya Hassana, akwai magana a bakina fa. Ta ce, to yau kuma ni na zama hajiya? To ina jinka. Ya ce, to ban san dai yadda za ki kalli abun ba, amma ina so ki mini adalci. Ki sani shi komai daga Allah ne, kuma duk yadda ya so haka za a yi. Ta tattara duk hankalinta gare shi ta ce, ina jinka. Ya ce, to dama ba wai wani abu ba ne babba ne, ina so ne na sanar da ke yau an ɗaura aure na. Aure kuma? Ta tambaya da mamaki sosai. Ya ce, ƙwarai kuwa, cikin ikon Allah. Wata Hajiya Murja ta ganni ta ce tana so na, muka gama magana. Abun fa kamar wasa, tunda duka-duka bai fi wata ɗaya ba da haɗuwar mu ba. Sai gashi dai yau mun je kai kuɗin auren, aka ce kawai a ɗaura. Gobe insha Allahu za ta tare, amma a gidanta ne, ba nan zan kawo ta ba, kuma ba wani taro za a yi ba, tunda ba yarinya ba ce, ta ma fa girme ni. Hassana ta miƙe tsaye tana huci, ta ce, don Allah ya isa haka. Nura wai me ka ɗauke ni, me ka mayar da ni? Don Allah me yasa kake zaune da ni har yanzu baka sallame ni ba? Ka yi aure ba ka ce, yanzu rashin darajar tawa har ya kai kai aure ba za ka faɗa mini ba? To wallahi na gaji da wannan. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alama ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da gabatar muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.